Da ya fi masa, kuma babu wanda zai tilasta wani ya ɗauki ra'ayin da ba shi yake so ba, domin kuwa kowane ɗan adam Allah ya halicce shi yana da 'yanci na ya zaɓi ra'ayin da yake so ko ya amincewa. Shi yasa ita kanta hukuma ta Najeriya ko gwamnatin Najeriya ta yarda ta ba da dama aka yi wa jam'iyyu kusan 100 ko 100 da wani abu rijista na cewar an yarda su zama jam'iyyu na siyasa. Ba wani abu ne kawo wannan ba, ko da wasu suna ganin bai dace jam'iyyun nan su yawa haka ba, to duk da haka su mutanen gwamnati su suka san dalilinsu, amma so ake a ba wa mutane 'yanci su zama suna da zaɓi na ra'ayin da suke so. Sannan kuma su waɗannan 'yan takarkari guda biyu dukkansu 'yan arewa ne, dukkansu musulmi ne, kuma kowannensu yana da irin abin da za a yaba masa, kamar yadda kowannensu yana da tasa gazawar. Kuma ba daidai ba ne saboda ka ɗauki wani ra'ayi ka dinga ganin cewa wanda ya ɗauki ra'ayin da ba naka ba ya yi laifi, ya yi zunubi, alhali wannan mutum da kake rigima a kansa ba annabi ba ne, ba kuma wani waliyi ba ne, mutum ne kamar kowa, sai dai kai kana ganinsa da wata sufa da kake ganin kai a wurinka babu kamata. Haka kuma shi ma wancan yana ganin wanda ya ɗauka yana da wata sufa da yake ganin babu kamarsa. Daka ba daidai ba ne wani mutum ya zo yana ganin cewa in aka ɗauki ra'ayin da ba nasa ba an yi laifi, har ya shiga zage-zage ko cin mutunci, ko kuma ya shiga ɓatinci wai don me za a ɗauki wane ko a ɗauki wane, wanda wannan bai kamata musulmi shi wannan ba. A musulunci wannan kuskure ne ka zo ka ga cewar wai dole sai wani mutum ya ɗauki wani ra'ayi wanda shi kake so. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan malaman musulunci suka yarda da saɓanin mazhabobi. Muna da Malikiya, muna da Shafi'iyya, muna da Hambaliya, muna da Hanafiya. Waɗannan mazhabobi guda huɗu ga su nan. A kowace ƙasa ka je akwai mazhabar da ta fi shahara a wannan ƙasa. Amma duk da haka wannan ba zai sa ya zama dole a hana wani mutum aiki da ra'ayin wata mazhaba wadda take shi ya zaɓa yake so ba. Abinda kawai ba a yarda ba shine dole kowace gwamnati ta zaɓi mazhabar da za ta tafi da ita, saboda kotu ta zama tana tafiya akan wata mazhaba guda ɗaya, domin shine zai sa a samu damar yin hukunci kai tsaye. Amma a siyasa malamai na musulunci duk sun ba wa mutum 'yanci da dama na ya zaɓi wanda yake so, kuma yana da dama ya ɗauki ra'ayin da yake so. Haka kuma a hankalci, a tunani, shi ma wannan tunani na duniya na waɗanda suka zo da dimokuraɗiyya da siyasa sun yarda da mutum ya zaɓi ra'ayin da yake so. Kuma addinin musulunci shine addini da ya ba wa ɗan adam 'yanci na zaɓin ra'ayi. Shi ya sa ma daga cikin turaku huɗu da ake tafi da mulki da su shine adalci, cancanta, 'yanci, shura. Da haka 'yanci ɗaya ne daga cikinsu. Kuma a cikin kundin tsarin mulki na Najeriya an ba wa kowane ɗan Najeriya 'yanci. Kai garin ma ba da 'yancin nan ta kai an ce ma addini ma, duk da cewa wannan mu musulmi ba mu gamsu da wannan ba, amma dai shi ne a cikin kundin tsarin mulkinmu na ƙasarmu na cewar mutum ma yana da 'yancin ya zaɓi addinin da ya ga dama, kuma babu wanda ya isa ya ce da shi don me. Ko da cewar mu musulmi wannan bai gamsar da mu ba, amma dai ba mu da yanda za mu yi. To idan ya zama da cewa kundin tsarin mulki ya ba wa mutum dama irin wannan, to ina kuma damar ka zaɓi wanda kake so a jam'iyyar da kake so. Idan muka kalli ƙasashe waɗanda suke inda ya fi masa, kuma babu wanda zai tilasta.